Na ji jiya wasu suna magana akan maganan da muka yi na malamai da aka ba kuɗi naira 500 biyar shekaran jiya, naira 50,000 50 shekaran jiya. Ɗazu nake ganin, ko jiya ne, gwamnan jihar Zamfara, Malam Muhammadu, ya yi wani abu da ya ba kowa mamaki. Ya zo ya siya motoci, na ganin ko 400 ne ko nawa ne, motoci masu yawa, ya ba limamai da malamai motoci Camry masu kyau. To kaga wannan, saboda Allah, za ka haɗa da abin da shi gwamnan jihar Zamfara, shi Dauda Lawal Dare, ya yi da abin da gwamnan Sokoto ya yi? Kuɗi in za ka ba su, ka aika a ba su ko kuma ka kira su ka ba su, amma ba wannan malamai da rawani a fili ba. Wannan izgili ne, kaskanci ne. Amma mota, dan ka tara malamai ka kira su ka ba su mota, ba wanda zai ce ka rena su. An gana wasu ai hassara kai ana kira a kaddamar da ba su motoci, ko ba haka? To saboda haka wannan ba wani abun nan ba ne. Mu abin da muke magana akai, wata ni abu ma da ke bana mamaki, Malam Madu, wai da yawan talakawa sun ma kasa fahimtar menene yancin su, menene damar su. Da wani babba a cikin gwamnati yayi wani abu, kai magana, sai ga shikenan kowa ya samu daman kare shi, yana fashan wahala. To ni har yanzu na kasa gane wai ta ina talakan Najeriya yake amfana da wannan demokaradiyyar da talakan Najeriya ke ta wannan haƙilo. Mutum ya shiga an dan bashi 10,000 na data, ya ta kare wani bakin azalimi haka nan kawai. Gyara ne aka yi musu. Ko jiya jiya jiyan nan akwai wani wuri da ake kira Dutsen Ɗan Ajiya. Jiya jiyan nan fa, gari ne Dutsen Ɗan Ajiya, yana ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara. Wayewar garin yau, 'yan bandit sun shiga garin, sun yanka fiye da mutane 50, sun jefa wasu rijiya. Yanzu a Maiduguri, daga kwana 3 zuwa yau, mutanen sojoji da aka kashe, wallahi zai baka mamaki, Malam Hudu. An kashe sojoji da yawa, an je base ɗin sojoji, an yi lugudan wuta, an yi abubuwa ga sunan. Kuma wallahi azim, sojojin Najeriya, in ka ba su kayan aiki, ka tallafe su, ka taimake su, suna daga cikin best soldiers a duniya. Ba ragwaye ba ne, amma ba kayan aiki, ba tallafi, ba kwanciyar hankali, ba natsuwa, za su iya yaƙi? To amma wai haka wai sai ga talaka wai yana jin haushi wai in ka fito ka faɗa abin da ke faruwa. An kashe mutane ɗaruruwa, an je Argungu Fishing Festival. An kashe mutane ɗaruruwa, an je ana bikin ansar wasu sun koma APC. Wannan gaskiya ne? Adalci ne? Ya kamata mutane su san duk abin da ake ana yi ne fa domin mutane. In ka ce ilimi, makarantun kuɗi yawanci 'ya'yanmu suke zuwa. In ka ce ruwa, borehole ka haƙa. In ka ce wuta, janareto ka kunna ko sola ka siya. In ka ce tsaro, gidanka za ka ɗauki mai gadi ne ko wani abu, ko kuma ka siya ko kara ka ajiye ko barandami. In ka je kai ka ɗauko kayanka. To saboda Allah, me kenan amfanin gwamnati ga al'umma? Kuma wai yanzu wai za a janye tallafi da gwamnati ke ɗan bayarwa na wuta. An janye tallafin mai, za a janye wannan tallafi na wuta, wai ƙananan hukumomi su ringa ba mutanen su tallafin wuta. Ka ji zancen banza. A haka kuma wai wani yana ganin dan me za a yi magana a kai? Dan me za a yi magana a kai? Boko Haram da drone suke yaƙi yanzu, jirgin sama mara matuƙi. Mu Najeriya ba za mu iya yaƙi da jirgin sama mara matuƙin ba, in dai Boko Haram za su iya. Amma ba za a fara ba fa, wai dole ka yi shiru. Saboda me? Saboda masu gidan shi ne an ba shi 10,000 ya sa data zai zagi.
Allah ka ba mu.
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Sai ya ce to abin da za mu yi, za mu dinga kashe mazansu muna barin matayensu.
وإنا فوقهم قاهرون.
Ya ce kuma shi mai iko ne kan ya aikata duk abin da ya ga dama a cikin mutanen Misra.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Annabi Musa ya ce da mutanensa, ku nemi taimako da Allah sannan ku yi juriya kan abin da zai aikata muku.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Wallahi ƙasa ta Ubangiji ce, yana gada ta ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Suka ce ya annabi Musa, an dinga cutar mu fa Tun kafin ka zo mana, haka ma bayan ka zo mana din dai gashi ma yanzu ana cutar mu.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Annabi Musa ya ce ana ƙaunar Ubangijinku ya halakar da abokin gaban nan naku, shine Fir'aunu, ya halifantar da ku a bayan ƙasa, kuma ya duba ya ga ku kuma ya za ku yi, za ku irin ta Fir'aunu ne ko za ku yi abin da Allah yake so. Wallahi mu rage mutanen Fir'aunu da shekarun fari da toyewa cikin ‘'ya'yan itaciya don su dinga wa'azantuwa suna ba da gaskiya da Allah.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
Idan kyakkyawa ya zo musu kamar samun lafiya da wadata da abinci kyakkyawa, sai su dinga cewa wannan tasu ce, dama sun cancance ta tun asali, maimakon su gode wa Allah.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Amma idan mummuna ya same su, misali kamar fari ko kuma rashin lafiya, sai su dinga shi'umi ga Annabi Musa da wanda suke tare da shi na muminai, suna cewa ai su ne suka kawo musu.
ألا إنهم طائرهم عند الله.
Allah ya ce na'am, lalle wannan shu'umi nasu ya tabbata nan ga Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin wannan.